Akwai yiwuwar shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓa kiran da 'yan Najeriya da dama suke masa cewa ya cire Nyesom Wike daga wannan mukamin saboda abubuwa na asha da ya kuntatawa tun lokacin da aka naɗa shi minista, kafin yanzu Allah ya tona masa asiri akan mu'amalar da ya yi da Lieutenant A.M. Yerima, A.M. Yerima ya taka masa birki.
Wato idan gwamnatin tana so ta ƙara karɓuwa wajen al'umma, kuma idan tana so al'umma su gasgata tana mutunta ra'ayoyinsu, ina ga babu daman da ya wuce wannan da ya kamata a ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu sun yadda ƙwallon mangwaro sun huta da ƙuda. Saboda idan ka kalli yadda al'umman Najeriya gabaki ɗaya ta kafafen yaɗa labarai ya zama abun murna da farin ciki akan abun da aka yi ma da shi AM Yerima ya yi ma Nyesom Wike, ma'ana yanda shi Nyesom Wike yake harzuƙa, yake zagi, shi kuma yana da mutuntawa yana ba shi amsa. 'Yan Najeriya bayan yaba ma shi Lieutenant General Yariman, ai kaga
A sassa Lieutenant General.
Cire general ɗin.
Lieutenant. Lieutenant.
Lieutenant ne kawai.
'Yan Najeriya idan ka kalli bayan yaba ma shi Lieutenant Yariman da suka yi, sun kuma ƙara fahimtar kan cewa ɗabi'an shi Nyesom Wiken ba wai kawai ga 'yan ƙasa ne ma ya tsaya ba. Kowa yana yin mashi irin wannan zagin da kuma wulaƙanta ma'aikata. Yanzu ka kalli 'yan kwana-kwanan bayan faruwan wannan abun, an ce ya zo ya ƙaƙaba ma ma'aikatan hukumar Abuja kan cewa ba su isa su shiga da wayoyinsu wajen aiki ba. In ka kalla.
Sau yana ganin wayoyin ne aka yi amfani da su wurin tona masa asiri, mai terere wanda 'yan Najeriya suka taso shi a gaba, an maida shi abun dariya da kuma abun asha a cikin ƙasar ko.
Wannan haka yake. Yana ga kuma a inda yake aiki, inda suke ƙarƙashin shi, a ce kuma an zo ana amfani da waya, ana wayan kuma da mafi yawan abin da ya tabaibaye kafafen yaɗa labarai a yanzu, za ka ga ko dai ana wasa da abin ko ana izgili da shi abin da ya yi haka, duk inda ka shiga haka ne. Kuma wannan abun ya ƙara fitowa da irin ɗabi'u na waɗanda suke jin su ma sun isa, kuma izina ne ga irin su Nyesom Wike da suke jin su sun fi ƙarfin kowa, kamar yadda ya taka ma karya akan filayen mutane. An sha magana zai je, shi ne minista na farko da ya zo ya kawo haraji na dole ga idan mutum bai biya kuɗin ground rent ɗin shi ba na wani lokaci, in yana sai kawai a zo a ce in baka je ka biya ba za a zo wani ɗan ƙaramin lokaci za a ƙwace maka fili. Ya matsa ma 'yan ƙasa akan yanayin yadda ake gudanar da garin Abuja. In ka kalla, abun ban mamaki ma shine har abokan aikin shi ministoci su kansu suna madalla da abin da aka yi mishi. Saboda su kansu in ka abin da yake bayyana kamar yadda bayanai ya fito daga bakin wasu ministocin, ai yana nuna kan cewa bai da mu'amala na gari wanda abokan hulɗan shi ma har za su yi na'am da madalla da abin da aka yi mishi.
Wata tambaya zan maka, barista, shi ne a matsayinka na lauya za ka fi ni sani. Zarge-zargen da ake yi ke cewa yana shan giya har ta zare masa ƙwaƙwalwa. Ya shiga wani nau'i wanda abun kunya ne ya riƙa fitowa yana mu'amala a madadin gwamnati da sauransu. Shin akwai wata dokar ƙasa da ta haramta ka shawo giya ko ka wani abu da za ka je wurin aikin 'yan abu da ka zaɓi ka yi, ko a'a bai halatta ba a dokar ƙasa ma ya wuce ko wani jami'in gwamnati ya yi maye, ya yi tatili, ya fita yana abubuwa na ban kunya ga jama'a ba tare da an taka masa birki ba?
Wato idan ka kalli a dokokin Najeriya, a arewacin Najeriya musamman, aka ga duk shan giya a arewacin Najeriya laifi ne, akwai wannan tanadi a Penal Code. Sannan kuma baya ga kasancewan shi laifi, inda ma ya fi zama ban takaicin shi ne kana shugabanci na al'umma, kana jagorantar al'umma, kuma ka je ka sha giya ka zo kana gudanar da al'amura na al'umma. Kaga kamar inda za mu tuna lokacin da ya je aka yi wani baƙo daga
Prime Minister ƙasar India.
Prime Minister ƙasar India.
In ka kalli irin zubar ma Najeriya da ƙima da daraja da ya yi, yanda ya je kamar zai gaisa da shi Prime Minister nan, sai wani halayya na ban takaici da zubar ma ƙasa da mutunci. Ai kaga a wannan ma kawai manuniya ce kan cewa irin su Nyesom Wike matsala ce ga ƙasa in aka ci gaba da barinsu suna gudanar da aiki da wakilci na gwamnati a lokacin da a hankalce yadda suke gudanar da abubuwan sai ɗan giya ne kawai zai iya yin irin waɗannan abubuwan.
To amma tun da shugaba Bola Ahmed Tinubu bai ɗauki mataki a kan shi ba dangane da ma wannan, za a ɗauka cewa zarge-zarge ne ake mashi, ana ɓata masa suna ne, ba wai yana shan giyan ne har ta zare mai tunani, tun da ai ba shi kaɗai ne aka san suna shan giya cikin kusoshin gwamnati, cikin ministoci da sauran masu faɗa a
Ai wannan ya wuce zargi. Wanda ya je ya karɓa Prime Minister na India ya tsaya ya wani tafiya ya wuce sannan ya dawo ya mika mishi hannu. Ai kaga ba wai sai an zo an yi wani bincike a kai ba. Kafafen yaɗa labarai sun ɗauka an gani. Kawai abin da 'yan Najeriya yanzu za su sa ido su gani, tunda in ka lura da shi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu gwamnati ne da kana iya cewa tana mutunta ra'ayi na al'umma. Duk wani abu in ya ga al'umma sun yi ca a kai, aka ga wani lokacin an sauya. Kamar yanzu misali, 'yan kwana-kwanan nan da aka ayyana an ba da alfarma ga wasu wanda 'yan Najeriya suka yi ca a kai irin su Maryam Sanda. Ai kaga ya mutunta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya mutunta ra'ayin al'umma, ya kalli al'amarin waɗanda aka yi musu yafiya, ya ce ya sauya, maimakon a ce an sallame su gaba ɗaya, ya sauya shi yadda ƙila al'umma za su yi na'am da shi. Kaga to a wannan ma yanayin ganin yadda al'umma suke ta Allah wadai suka kuma ya bayyana kan cewa shi Nyesom Wike a matsayin shi na ministan wannan gwamnatin yana ƙara kawo ma gwamnatin baƙin jini, yana ƙara sa zai ka in ba su cire shi ba zai ci gaba da sa wa gwamnatin karan tsana, wasu al'umman ma har su ƙi zaɓen gwamnatin jam'iyyar idan zaɓe ya zo. To ina ga wataƙila fadan shugaban ƙasa da shi kanshi Bola Ahmed Tinubu za su yi ma kansu karatun tanazu su gaya za a yi su sallame shi ya je ya ci gaba da al'amarin da ya fi iyawa.
Amma Mahmud Sale, ya kamata a tuna wa 'yan Najeriya cewa akwai fa lokacin da 'yan jaridu a Legas suka hira da shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda suka nuna duk waɗannan ƙalubalen da zarge-zargen da abubuwa na ashiya na kunya na ƙwatar filayen mutane da ake zargin Wike na yana ba waɗansu aminansa da wanda yake ganin na hannun damansa ne, da kuma yadda yake ja ma gwamnatin baƙin jini a idon jama'a da sauransu. Tinubu ya kare shi a lokacin, ya ce jajirtacce ne, ya ce irin ayyukan da Wike ke yi manyan ayyuka ne, kuma mutanen Najeriya ba su bi ƙa'ida, shi yasa aka kyamaci Nyesom Wike. Ba ga waɗannan dalilai har yanzu suna nan cewa yana ayyuka masu kyau kuma 'yan Najeriya suna kyamatar shi ne domin ya matsa lamba cewa sai an bi ƙa'ida wurin gudanar da al'amura na filaye ko mallakar gidaje sauran kadarori a babban birnin tarayyar Najeriya da aka bashi.
To amma in dai mai bin ƙa'ida ne kuma mai son a yi daidai, sai a tambayi shugaban ƙasa ce, to ranka yi shugaban ƙasa, mutumin da ya ce wa ma'aikacin kayan sarki wanda yake sanye da kayan sarki, wanda kai ne ka naɗa shi, wakilin ka ne, duk mai sa kaki a Najeriya wakilin shugaban ƙasa ne, ya kalle shi ya ce kai wawa ne, wace doka ce ta ba da izini? In dai mai kiyaye dokar ce, wace doka ce ta ba shi izini ya ce kai wawa ne? Wannan ina ga babban abu ne. Kuma duk inda Bola Ahmed Tinubu yake da son Nyesom Wike, dole ya rabu da shi, saboda yana taɓar gaza munana wadda kare ma ba zai ci ba, kare ma ba zai ci. Shi minista na babban birnin tarayya shi yake wannan. Kan ma ya zo babban birnin tarayya yana gwamnan jihar Rivers, wato sai da ya tara sarakunan gargajiya na Rivers yana musu jawabi, sai ya kalli ɗaya daga ciki sai ce kai, me yasa kake gyaɗa kanka? Ku ne masu kawo fitina a ƙasa. Ya kunyata basaraken nan na gargajiya. Kowa sai da ni kaina da abin bai sai da ji tsika jikina ta tashi. To shi al'adar sai cin fuska, ya ci fuskar mutane, shi ba komai ba ne a wurinsa, kuma bai iya magana ba. Maganar da zai cikin nutsuwa da kwanciyar rai sai ya yi ta cikin tashin hankali. Fa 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 yana magana ba ƙaƙƙautawa. Wannan hali nasu ba na shugabanci ba ne. Duk da cewa ana zargi.